To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun sarkin malamai wanda yake a garin Abuja ya fito ya yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakin shi Kashim Shettima da kuma gwamnan Kano da hukumar 'yan sanda, wanda ya ce duk wanda yake da iko akan ya kama babban malamin addini Baffa Hotoro, don Allah don Annabi ya kama shi, domin Baffa Hotoro yana so ya haɗa faɗan addini, inda ya ce kuma faɗan addini abu ne mai muni, wanda idan faɗan addini ya tashi tsakanin ɓangaren Izala da kuma ɓangaren ɗariƙa, to lalle zai iya yin muni matuƙa, inda ya ce to tun da wuri Baffa Hotoro ya kamata gwamnati ta dakatar da shi, sannan kuma a kama shi a kulle shi, domin irin kalaman da ya yi bayan rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tada hazo sosai a kafafen sada zumunta, wanda maza da mata duk sun fito sun la'anci Baffa Hotoro. Shi kanshi wannan sarkin malamai ya roƙi Allah ya tona asirin Baffa Hotoro, ya tona asirin wanda suke tare da shi, saboda shi kanshi sarkin malamai ya fito cikin ɓacin rai, inda ya ce irin waɗannan abubuwan da Baffa Hotoro yake, matuƙar ba taka musu burki ba, to lalle fa nan gaba za a wayi gari duk wanda ka zaki shehinsa zai iya bin ka har cikin masallaci ya buga maka wuƙa ya kashe ka. Kuma wannan abin da bawan Allah nan ya faɗa shine haƙiƙanin magana ta gaskiya, domin duk wanda aka ce yau zaka wayi gari ka zagi shehinsa, to lalle baka nemi ka zauna lafiya da shi ba. Kuma Baffa Hotoro irin wannan zagin rishin mutunci da yake yi ma manyan mutane, musamman malaman addini, ya yi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi, sannan kuma ya yi ma wani malamin Kirista, sannan kuma ya yi ma malamai da dama wanda suke a cikin addinin Musulunci, inda ko da wani lokaci idan mutane sun mutu, Baffa Hotoro maimakon ya zo ya roƙi Allah ya yafe musu zunubansu, amma Baffa Hotoro ƙuru-ƙuru zai zo ya ci gaba da zagin su, wanda kuma Sheikh Dahiru Bauchi babban mutum ne a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda yake da 'ya'ya sama da mutum 80 da jikoki 300 da wani abu da kuma tattaɓa kunne, wanda kuma Dahiru Bauchi kullum aikin sani tun da ya taso yana yaro karatun Alƙur'ani mai girma, kuma yana karantar da shi, wanda kuma dama an ce wanda fi kowa a cikin al'umma to shine wanda yake koyar da karatun Alƙur'ani kuma yake wannan karatun Alƙur'ani kullum. To Dahiru Bauchi tun da ya taso yana yaro haka yake har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To mutumin da Allah ya mishi irin wannan tarin daraja, amma ka ce wai shine zaka wulaƙanta, wanda Allah da kanshi ya karrama ɗan adam, to amma kuma kai Baffa Hotoro ka zo ka wulaƙanta ɗan adam, wanda lalle irin addu'o'in da aka yi wa Baffa Hotoro, to lalle da matuƙar wahala Baffa Hotoro ya gama lafiya in dai bai fito ya gyara halinsa ba. Duk da dai an samu wani lauya na hukumar kare haƙƙin ɗan adam inda ya ba Baffa Hotoro awa 24 ya fito janye wa'annan munanan kalamai da ya akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Idan kuma bai fito janye wannan kalamai ba, to lalle bai fi ƙarfin hukuma ba, za a ɗauki mataki na doka akan shi. Duk da dai Baffa Hotoro a yanzu halin da ake ciki lalle ba na nan Najeriya ne ba, yana ƙasar Saudiya ne, inda yake fitowa yake wannan ɓaramɓarama, domin ya tabbatar idan a Najeriya yake, yanda ran mutane suka ɓaci, to lalle ba ma za a tsaya a kai shi wata kotu ba, a ƙarshe za a ɗauki doka da hannu ne, kamar shi ma yadda ya ɗauki doka da bakinsa, to jama'a fa su ɗauka da hannu, domin irin wannan abubuwan da yake zuwa yana faɗa ma malamin addini, to lalle abubuwa ne wanda za su isa lalle ya shirka. Domin idan ba ku manta ba, shi kanshi Baffa Hotoro a kwanakin ba ya yi ɓatanci ga iyayen annabin Allah, inda ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle suna wani guri mara kyau, wanda kuma ambata irin wannan gurare lalle ba abu ne wanda ya kamata ba duk musulmi ya fito yana yi, amma kuma shi Baffa Hotoro lalle ya fito yana irin wannan abubuwa. To lalle ɗaukar mataki akan wannan babban malamin addini Baffa Hotoro gaskiya da kyau, saboda su ma 'yan baya idan suka ga ana ɗaukar mataki akan irin waɗannan mutane waɗanda za su da kunya, to lalle su ma za ka ga ko da wani lokaci sun kiyaye domin su zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana musulman duniya. A sako daga fadar sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad Muhammad Alkwandawi, a Sardaunan daidai sarkin Adar Azawar na ƙasar Juwa. A wannan sako za mu fara kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Bola Ahmed Tinubu, mataimakin shugaban ƙasa Malam Kashi Shatima, sai mai alhorma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, da Da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto a Muhammad Aminu Waziri Tambuwal, da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto shi ma a Alu Magatakarda Wamakko, zuwa ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido Sanusi. Muna da addu'a Allah ya gafarta ma Shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah shi masa rahama. Amma akwai abin da na gani a social media ya kara shahin ya sada zumunta, wanda wani malami da sunan malanta, wai shi Baffa Hotoro, ya shigo yana cin mutuncin Shehu Dahiru Usman Bauchi da zage-zage da ɓatanci zuwa ga kabarinsa da iyalinsa da zuri'arsa, wanda yake ya kamata mai girma shugaban ƙasa ku ɗauki mataki, mai girma sarkin Kano, in ba ɗauki mataki akan wannan ba, wallahi Kano da suke masoya manzon Allah, to an kai wasa sai sun koma ƙiyayya da manzon Allah, domin sai wasu sun shigo da sunan musulunci suna shiga masallaci suna kashe malaman musulmi, kamar yadda aka kashe Jafar Adam, kamar yadda aka kashe Albani Zaria, kamar yadda aka kashe Dan Mai Shiya Sokoto. To nan gaba wuƙa za a bi masallatai masallatai, duk wanda ka zagi shehi ne, wallahi ba mamaki zai daɓa ma wuƙa. Wannan yaron yaƙi zai kawo a Kano. Yaron nan mahaukaci ne, yaƙi zai kawo a Kano, saboda abin da ya saba ma dokar ƙasa, ya saba ma ƙa'idar shari'ar musulunci, hatta da shugabannin da ya laɓe jikinsu cewa shi ahlus sunna ne, wannan ya saba ma manhaji na ahlus sunna. Wannan ba koyewa annabi da alqur'ani ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai baka umarni ka ɓata wani ba, ko ka zagi wani, ko ka ci mutuncin wani. Kuma Qur'ani bai baka izinin ka ci mutuncin wani ba, kamar yadda Allah ke cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulul amri minkum, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Ya ku wadanda kai imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga shugabanni. Idan shugabannin suka bi Allah, ku dawo ku bi Allah da manzonsa, ku ba su da abin da suka riƙe. Babu wata doka da ta baka izini na ka kafa hoton dattijo mai shekara 100 da wani abu ka zagai da sunan wai kai ahlus sunna ne. Wani wa koya maka wannan da'a, Baffa Hotoro? Wa koya maka wannan karatu, Baffa Hotoro? To muna kira ga Tijjana na duniya da masoya Allah da manzonsa, duk suka yi sallah asuba su yi alamtar bakwai ga Baffa Hotoro. Ubangiji Allah ya karya shi da shi da magoya baya ne. Ubangiji Allah ka rusa Baffa Hotoro da magoya baya ne. Muna kira gare ku ya ku yan uwa musulmi, idan shugabannin sun mana zalunci, sun ƙi kare mana mutuncinmu, musamman gwamnan jihar Kano da su malaman jihar Kano, a ce yau an ci mutuncin manzon Allah a Kano ba a ɗauki mataki ba. Yau ga wani ya zo a matsayin musulmi da sunan malanta yana zagin mutane. A yaron nan ya zagi Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya masa gafara. Ya zagi Shehu Dahiru Bauchi, Allah ya masa gafara. Ya zagi wani pastor Kirista. Shin wan ba shi wannan doka ko babu doka ne a ƙasa? Sai kun bari mu fara kashe kawunan mu. Mai girma a Sanata Jibril Maliya da sauran shugabanni, ga amana mun ba ku, in ba ku kare mutuncin ba, za mu roƙi Allah shi isa mana gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.